A jama'a, assalamu alaikum, barka da zuwa wannan channel mai albarka. Idan baka danna mana subscribe ba, kar ka manta idan wannan shine zuwanka na farko. Sunana Dr. Zaki. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku yanda zaka saka kuɗi ka siya dala a cikin Roqqu naku. Don haka ku bibiye ni. Nan shine fuskar Roqqu. Zaka taɓa kan wannan kalma ta deposit ɗin nan da zaran ka shiga. A bayan nan zaka saka amount ɗin da zaka sa. Yanzu 80,000 nan na saka. Za ka kalli ya nuna ma nan, sai ka taɓa kan proceed ɗin nan kamar haka. Da zaran ka taɓa kan proceed, zai nuna maka zaɓi peer to peer ko bank transfer. Peer to peer zaka zaɓa. A cikin account ɗinka da ka ɗora zaka zaɓi ɗaya. Yanzu zan zaɓi na ƙasan nan. Zai nuna min deposit with Topsy. Zan taɓa kan deposit with Topsy ɗin wanda suka bani shi as merchant. Yanzu na taɓa kan shi. Da zarar na taɓa kan shi, zai nuna min nan, zai nuna min na yi amfani da wannan reference number idan dai zan yi. To yanzu na yi copying wannan number, na ce I have deposit. Da zarar na ce I have deposit, zan zo ni zan tura musu wannan adadin kuɗin. Wajen narration zan sa. Yanzu kun kalli hatta kuɗin na riga da na tura. A yanzu zan koma cikin Roqqu na. Kun kalli sun yi debiting ɗina. Zan je ni na taɓa kan wannan I have deposit ɗin. Yanzu har kun kalli har sun saka min wannan kuɗi nawa a cikin Roqqu. Da zaran ka kammala, za ka kalli sun sa ma sun yi maka depositing. Za ka kalli balance ɗinka a sama kamar haka. Kamar yadda kuka sani, za ku kalli dala a nan ta kai 499 a hannun mutane, amma Roqqu a 491 kaɗai za ka same ta, sanadiyan direct ne. Za ka zo za ka taɓa kalman buy, za ka ce instant buy kamar haka nan. Za ka taɓa, za ka zaɓi USDT, ma'ana Tether kenan, dollar. Da zaran ka taɓa, za ka zaɓi amount ɗin da kake so ka siya. Yanzu kamar yadda kuke gani, zan sa na duka. Yanzu na saka na 80,200, zan ce accept. Zan saka PIN ɗina na transaction kamar hakan nan. Da zaran na saka, za ku kalli har ya ce mun purchase successfully. Da zaran na yi purchasing successfully, za ku kalli yanzu balance ina ya dawo zero, amma kuma gashi nan amount ina ya shigo. Da zaran na zo zan taɓa kan wannan Tether, zan ce send. Da zaran na ce send, za ku kalli ya ce min na sa USDT TRC20 wallet address. So idan a Binance za ka tura, da zaran ka zo ka taɓa kan USDT, ka taɓa kan deposit ɗin nan. Da zaran ka taɓa kan deposit, za ka kalli wani alama a can sama na network. To sai ka zaɓi na TRC20, ba na kowanne ba. Da zaran ka zaɓi na TRC20, ka yi copying, ka yi pasting ɗin shi a nan, za ka zo za ka saka amount ɗin da za ka tura. Kana turawa zai ce ma USDT send successfully. Da zaran ka tura, za ka kalli nan balance ɗinka ya dawo zero. A can kuma za ka kalli sun yi depositing ɗinka. Yanzu nan kun kalli Binance deposited successfully. Da zarar na shigo Binance ina, kun kalli balance ina. To na gode, kar ku manta ku danna like.